لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى دجى الكفر والطغيان إذ جاء أحمد. إلا الله، لا إله إلا الله. وأشرق نور العلم والرشد والتقى على إتلو دين الرسول فتسعيد. كما سعد المادون واذكر إمامهم، كما سعد المادون واذكر إمامهم أبو بكر الأتقى معلى مسدد. وكالآية الكبرى المظفر من غدا سراجا وفاروقا وذاك مؤيد. وعثمان ذو النورين كل قد تلا زور المجد بالدارين والكل سنديد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله. Ok, daidai ne. To shi kenan. وسيدهم ليس الكتائب سنواه علي أبي سبطين سيف مهند. وحمزة والعباس أذكر جعفرا وشابه أبا الناس فخر مسند.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إليك رسول الله حب وخادم يروم رضا الباري وفي الخلد يخلد.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد صبيا. Yan uwa masoya manzon Allah. Alhamdulillah ya yi. Amin ya Allah. Malam Yusuf, Allah ya kunna wa Amerika wutan daji. Ko ba game da ba? A Los Angeles. Mu kuma satin da ta gabata, da yardan Ubangiji, muka kunna wa 'yan Shi'a wutan daji da wuyan kashewa. Ana magana. Wato da muka kunna wuta, har yanzu kuruwa take yi. A to, wannan tafiya da muke yi ba, wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batila inna batila kana zahuqa. Billahi lazi, duk abin da shine ya tabbata a akidar mu, duk abin da ya tabbata a ɗariƙa, a mazhabar mu, shine sansa za su zama fitar ba kwane-kwane. Shi yasa taken karatun yau shine 'yan Shi'a ku yi haƙuri. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Kuma Tijjanawa ku faɗaka. Turban Shehu Ibrahim, turban Shehu Ahmadu Tijjani, Abil Abbas, ba cin mutuncin kowane sahabi. In ban da ma ɗan karambani, ɗan karambani, ɗan Kotono, wani gari sunansa Jakusko. Ka soma bakinka mai wari akan sahabi manzon Allah. Sannan kuma ka ce wai tafiyar ka za ta yi mu da kai. A malam, Gaskiya guda ɗaya ce. Billahi la ilaha illa huwa. Satin da ta gabata da muka fito da wannan karatu, sai gashi ‘yan uwa gabar, yamma, kudu, arewa, ko ina ta kama da wuta. Billahi la ilaha illa huwa. Kira kake ji daga ko ina, jinjina kake ji daga ko ina, makiya kuma suna tafarfasa. Na magana. Eh, ai in sako ya isa to zaka ji ana tafarfasa. An bayan zancen ko? Muna karatun nan. Yawa, ka fahimci zancen ko? To in sako ya isa zaka gane. Kuma da muka taba zancen, kaga akidar su ta fita. An bayan zancen ko? Sai can a Kano ga Saidi Abbas Sadauki, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba. Ya ɗana ya ce ba mu ba tafiyan zagin sahabbai, ba akidar mu ba ne, ba mazhabar mu ba ne. An bayan zancen ko? Shehu Ibrahim, diwanin Shehu Ibrahim cike yake da yabon sahabbai gaba ɗaya su ma yake cewa bijahi Rasulallahi wa sahabi jumlatan fana fis kurubi na fisal karɓa na fisa. Wannan shine tafiyar mu, ma'ana ku gane tafiyar. An rabu kashi uku ne, saboda haka ka zabi inda zaka ɗauka. Kamar zancen ko? Bangare ɗaya suka zabi sahabbai, suka bar ahlu baiti Rasulullahi, suka zama makiyan Sayyidina Ali, makiya na Fadima, makiya Hassan da Husaini. Su waye kenan? Su ne 'yan Izala, Salafawa. Ba ku ji Jalo Jalingo da su, hatta daga Ibnu Taymiyya aka fara zagi, ba shi ba, daga magabatansa. Akwai lokacin zamanin da aka yi idan liman ya hau mimbari sai ya sine wa Sayyidina Ali da Nana Fadima da Hassan da Husaini akan mimbarin manzon Allah. Umar bin Abdul Aziz ya kawo ƙarshen wannan. Allah ya saka masa da alkhairi. An fahimci zancen ko? To karnukansu kuma suka kama har aka zo kan Ibnu Taymiyya. Kaje ka dubi Min Hajji Sunna, yadda Ibnu Taymiyya ya ci mutuncin iyalan gidan manzon Allah. Wani sinannen littafi na Ibnu Taymiyya sunansa Min Hajjul Muslim. Ka fahimci zancen ko? Wannan ɓangare ɗaya kenan. Kuna ji ai su Dr. Jalingo yadda ya ci mutuncin Sayyidina Ali. Ba mu fito mun yi raga-raga da shi ba, ko ba mu yi ba? Nan ɓangaren kuma su sunan su 'yan Shi'a. Amma zancen ko? Su kuma a wajen su kaf sahabbai ba su wuce 10 ba. Kaga magana ta girma. Kaga zancen ko? Amma akwai wani da jiya ya yi karatu a shafin Sarkin Zaki. Ya yi karatu cikin girmamawa da mutuntawa. To mu ma muna mutunta shi kuma muna girmama shi. Ya ce kuma ba dukkansu ba ne suke zagin sahabban manzan Allah, su ma a cikin su ɗin 'yan Shi'a ɗin. Amma sako da ni kuma zan aika masa da girman kujeransa, da dukkanin girmamawa, akramakallahu, mu ba za mu iya bambanta tsakanin wanda suke zagin sahabban da wanda ba sa iya zagi ba. Ko ba ku fahimci zancen ba? Almajiranmu, almajiran Shehu Ibrahim, almajiran Shehu Tijani ba za su iya bambanta shi a mai zagin sahabi da wanda baya ba sa bamban, ba sa zagi. To saboda haka ka fito ka yi mana bayani, ya za mu yi mu gane? Ka fahimci zancen ko? Wanda suke ba sa zagi sahabban, sai ka gaya mana sunansa. Don ni da idona na gani hatta Azzazaki yana zagin sahabban manzan Allah. Na samu muna da bidiyoyi barjak da sinuwa da zagi da suke wa sai na Abubakar, Umar, Usman. Muna da bidiyoyi, in suna buƙata kuma za mu cire su. Ka bayan zancen ko? Muna bukatan 'yan Shi'a irin na can ɗin ma wanda suna cewa sai na Abubakar dan wuta ne, waye dan wuta ne, yadda manzan Allah ka ji suna warware magana manzan Allah. Manzan Allah ya ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna. Sai da ya irga mutum 10 ya saya. Su kuma suka canja magana maza, suka ce wayan nan duk yan wuta ne, sai na Ali ne kadai dan aljanna a ciki. Kuma fahimtar zancen? To saboda ka da dukkanin girmamawa, akramallahu, sai ka zayyana mana wane shine ɗan shi'a mai zagin sahabbai, wane baya zagin sahabbai, sai mu mutunta ku, sai mu mutunta wanda ba sa zage din. Amma mu ba za mu iya ganewa ba, don saboda me? Suna da takiya. Malam, na karanci dan shi'a, na gaba masa kokoffa kafin ni in cire takobi na in yi iyaka da mutum, sai na gama maka. Ba na gaya muku satin da ya wuce, sai da na bibiye su irin uzuri da duk ake bayan cewa suna zagi wani ce ban taba ji ba, sai da na kai su bango. Kuma shi wannan malamin ya ce dukkan jita-jita, amma jita-jita nawa sika ne suka gaya mu kamar yadda ka faɗa. Kuma shi da kansa ya tabbatar cewa a cikinsu akwai masu zagin sahabbai ɗin. To raba gaddama. Eh, ga aya raba gaddama. Allah ya ce tilka ummatun kad halat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tus'alunna amma kanu ya'maluna. La ilaha ka dole yin bautawa Allah. Magana ta yi daɗi, magana ta nusuwa, kana kwance zai shiga jikinka. In banda kai ɗan karan bana, me ya soma bakinka ana? Kaga dai Allah ya gama hukunci. Allah ya ce tilka ummatu, kaga wayancan duka wayannan al'umman kada halal sun riga sun shuɗe. Laha ma kasabat, duk abin da suka aikata nasu ne. Kai don kwatano ba sa da kai ba, dan iyayi tintimbiri ba a neme ka ba. Laha ma kasabat, duk abin da ya suka aikata kai na yanzu ba zai shafe ka ba. Wala ko kuma yan kwatano na yau mara duty, ma kasabtum, duk abin da kuka aikata ba zai shafe su ba. To ‘yan shiya, ku zo ku ji, Allah ya buga final. Wala tus'alunna amma kanu ya amaluna. Kai kuma ni zo zauna a famina Zakzaky, zo ka zauna. Allah ya ce wala tus'alunna amma kanu ya amaluna. Ba Allah ba zai tambaye ku abin da wayannan da suka gabata suka aikata ba. Dan Allah akwai abu mai daɗi irin wannan? Allah ba zai tambaye ka akan sayyidina Abubakar ba. Allah ba zai tambaye ka akan sayyidina Umaru ba. Allah ba zai tambaye ka akan sayyidina Usman ba. Allah ba zai tambaye ka akan sayyidina Ali ba. Allah ba zai tambaye ka akan Nana Aisha ba. Allah ba zai tambaye ka akan Nana Fadima ba. Da Allah da Annabi, in ana neman zaman lafiya da adala, akwai abin da ya wuce wannan? Sannan kuma wani sha-sha-sha ɗan zani anguwa ɗan halal ba zai zagi wayan nan ba, wallahi ba zai zaga ba. Dole za ka dawo akan abin da ahlu sunna wal jama'a suka tafi, alkaffu fi ma shajara bainahum, ka kame abin da ya faru a tsakaninsu. Kamar babanka ne da jatumarka suna fada, wa za ka goya wa baya? Kaga faɗan nan tafi karfinka. Sai ba a kai ka ba da ka isa maka ba da haƙuri ko ayu ai kai baka kai ba maka ba da hakurin, sai dai ka fito waje ka ga sa'an baba, ce baba eh gidan nan mafin nan ba wuta ta tashi, eh abokinka ana to ya fahimta shi zai yana so ya ce kai wa kake wa rashin mutum ko baka haka ko baka ji wancan ba ya samu daidai da shi, ko baka yadda ba zai iya ya ruga masa ashar ma abokinsa ne, ka gane ko? Ya ce ke kuma bai wani ki haƙuri, wannan ai mai gidanki ne, ya kike haka, ba mu muka je muka daura aurenki ko ba haka ba? Amma kaifa shuru ana kamar zancen ko? To saboda haka wannan shine masayanmu. Malam danna mana shi al'alawi din ya yi mana raddi. An fahimci zancen? Bari mu bibiyi karatun nashi sai mu ɗaura shi a sikeli. Kasan mu taba mu ba daɗi.
Eh, a ji irin nauyinsa. Gashi nan ka riƙe.
Wato Prof Ibrahim Makari, ban taɓa fitowa na faɗi sunansa. Kullum tashi bayani in zan faɗi wani abu nakan ce Al'abdu Salih, haka nake faɗa, ko ce ba zan faɗi sunansa ba saboda girmamawa.
Yaya?
Wannan mutumin nake nufi, Ibrahim Makari.
Eh?
Wannan dai Batijjani.
Ban gane ba.
Salihin mutum mai ɗabi'u na ilimi da malantaka.
Tabawa za ka yi kai sai tafi, sai ka danna. Eh?
Tafiyarsa ƙasƙantar da kai ne.
Eh? Ya bai a fita ko dai muryar ne babu, ba a kunna ba.
Taɓa ganin Cikin malamai suke yi ba.
To ai baka cire wannan ba.
Ban taɓa ganin mutumin da ya yi Ta irin wannan bawan Allah a rayuwa ta.
A to. Ai shi yasa nake so ku sa ido sosai ku kalla abin da ake yi nan, kar ya zama.
Karantar musulunci a asiri a cikin shakhsiyar Ibrahim. Wannan ne batun jani ne, wannan limamin na Abuja. Shi in ka zauna ka karanci sifofi na musulmi na kirki, Islam yujassidu Islam fi shakhsiyati, za ga tajsidin musulunci a cikin shakhsiyar Prof Ibrahim. Wallahi sai da kiransa zuwa wannan kalma da abubuwan da na ga ya haƙura, ya bar maganar ta'ifiya, baya maganar ɓangaranci, ina ji yana ganin wani abun gashi, duk da na san cewa yana shi ma yana fuskantar wani abu daga wajen wanda ba su gane shi. In ban da haka za a yi wani mutum da bai iya wasu mai fito yana cewa shi wai ni a nan ma na rabu da kai, ka ce zo a haɗa kai, ka ji rashin ilimi, ka ji jahilci. Shi a mustawansa na ilimi yake gaya maka, ba da sanarsa ya gaya maka ba. Yana gaya maka ne a mustawansa na mustawa ilimi nasa. Ya riga ya san addinin musulunci mafitar addini ake nema, ba tsaya ana ta wannan abin da muke yi ba. Yau kafiri ko waye an ce shi a da alza a yi ko musu ba ne ba zama yana karanta wani tatsuniya. An wuce wannan tallan alaji yanzu. Wai zai zama yana faɗa. Abin da ya sa kawai
Kuna ji kuwa?
nake tare da ɗan ɗariƙu, nake son su, saboda akwai masoya annabi na hakika a cikinsu, ni kuma zan iya barin su.
Ka sa wani zai.
Mawaƙa akwai masu ƙaunar annabi, la'alla ma wasu sun fi son manzon Allah, za a iya samu sun fi son annabi, sai in haƙura wasu.
Ka wancan nan daga ba.
Abin da zai ƙara na cikin manzon Allah sai rabu da shi saboda ba layi na yake ba. Kana ɗan ɗariƙa ko kana ɗan faida, kana da jazba, kana da jazbi a cikin manzon Allah, sai baka in ce ba saboda ni ba ɗan layin ka ba ne, saboda ina sana na faɗi in an magana kan lanka ya ringa makalan da cikin wani abu na san ranka ka tsara mu. Yan uwa, mu tabbata akan wannan kalma ta wahada, wahadatul Islam, ku tsaya akan ta. Kar ku yi rigima da kowa, kar ku ci mutuncin kowa, ku tabbata mutane masu iltizami da addini. Sannan soyayya ku da Ahlul Baiti kar ta tsaya a baki. Ku yi ƙoƙarin, kamar yadda muke karanta a bayan nan, ɗaukar ɗabi'u na Ahlul Baiti domin taraki zuwa makamatul ula. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kuma ka da wannan. Maganganun nashi na gani bai fita sosai ko? To, wai zai yi min raddi ne. So da na san abin haka ne, da na tura shi dan wayana na sa shi a nan babban. To amma dai ala kulli hali masu sauraro su za su ji shi daidai. Kuma yana nan abin a Facebook, wani zai iya ya gamo da shi. Ya ce yana jinjinawa Professor Makari kaza da kaza, ya jinjina masa saboda shi ya nemi a haɗa kai kuma a mustawa na ilimi irin nashi, Shi wannan wanda baya jin Hausa ni kenan. To kai in ka isa ka fito kai barbarci mana. Ba ni ma ina da yare ba, amma har na zo na koya. Kuma shi me yare, me ma jin yaren? A fahimci abin da kake faɗa ba shikenan fa ka gama da kowane yare. Kuma ana fahimtan ko? A to ai magana ya kare. Shi bature a wajensa in dai za ka faɗi a fahimci zancen, to kai ka iya turanci. Duk wannan wani kale-kale da iyayi wannan duk kai mai yaren ka je kai fama da shi. Amma me buƙata? Ka faɗa a fahimci zancen. Ai tun ai bai fahimta ba ya fito ya ridda ya yi raddi. Ya aka yi ba na jin Hausan? Ka fahimci saƙon har ka zo ka yi ridda, ka yi raddi. Ashe kai ma ka fahimci zancen. Ya fahimta. Ka bar zancen ko? Sannan shi ne ya kawo wannan maganganun a Musa, ya ce shi kuma kaga sha sa su jahilai. Ɗarikan nan tsarinsa daban da kowace ta matafiya. Profeso za mu iya mu haɗu da shi, za mu iya mu rabu da shi. Ai a satin da ya wuce na faɗa, na ce ina kan maganan da profeso ya faɗa, ya kamata ma a kawo ƙarshen kiɗe-kiɗen nan. Saboda har yanzu tun da sha'irai ba su san gabar ba, ba su san yamma ba. Shekaru 15 zuwa 20 da ya wuce, shukuran lafahara, ni ɗin nan Allah ya gafarta wa marigayi Malam Lawan Mai Guduma. Ni da shi lungu-lungu, sako-sako muka shiga, muka tabbatar da kiɗa da yabon manzan Allah ya inganta a addinin musulunci. Wanda sun san wannan lokacin sun sani. Mu muka ɗabbaka, muka ci akwai ɗan da ya isa ya fito ya kore mu, kuma ga dalilanmu. Malam, ba yau mu ɗin ba na yau ba ne fa. Kawai zan ce ko? Yana ina lokacin? To saboda haka yanzu kuma da shiriri ta yana nema ya shiga, wani abu kaɗan zai iya ya jawo su, su bar akidarsu su je su haɗu da wani su akidata wanda bai dace ba. To na ce ina tare da shi, na ce amma ba na tare da Prof a cikin zancensa, duk ɗaya ne, a zo a haɗu a tafi. Na ce a ina aka zama ɗaya? Ko ba zancen ba? Mun zama ɗaya da ɗan Shi'a? Mun zama ɗaya da mai zagi sai na buka da Umar da Usmanu? Ta ina zance zai tabbatar? Shai Ibrahim, maganan da na faɗa satin can, ni ban ga da wannan maganan ba sai jiya nake jin wannan zancen. Cikin waɗanda suka yi raddi ɗin akan wannan magana, sai dai Abbas Sadauki ya yi raddi, sai dai Abul Fatai Sani ya yi raddi, sai dai Munir Koza ya yi. Ka fahimci zancen ko? Kuma akwai wanda suke fitowa sababbi kuma su jira. Ka fahimci zancen ko? To a cikin bayanin Saidi Munir Koza ne ma na samu zancen Shehu Ibrahim da ya faɗi irin maganan da na faɗa. Ba gaskiya ba wannan, ba gaskiya ce daga Allah ba? An fahimci zancen ko? To saboda haka shine na ce ba mu haɗu ba. Mai zagin sai sahabbai da wanda mu ba ma zagi, mu muna nan. Wato in kana nema sarkakakken hanya, to ka bi sufanci. Ba ma zagin kowane sahabi. In dai wannan sunansa sahabi ne, mu ba mu da kes da shi. An fahimci zancen ko? Kuma Shehu Ibrahim yanzu zai tabbatar mana da shi. Kun fahimci zancen ko? Yawa. So saboda haka me magana ta abin da Imam Malik ya faɗa akan mimbarin manzon Allah, kullum yuhazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Duk wanda a duniya ya yi magana, za a yi a karɓi magananta, za a yi a mayar masa magana, kowaye a duniya. Saboda haka idan Professor Makari ya faɗa magana, fahimtansa bai daidai da fahimta da ina da right in su fito in ce bai daidai da fahimta ta ba, fahimta ta, amma kuma cikin girmamawa da ladabi. Ba kwanan nan ya zo garin nan ba buɗe masallaci, na je har iyafon na tare shi, muka gaisa, zai wuce Fufore, muka rabu, na dawo gida. Me ya kawo wannan? Ba zumunci ne na Tijjaniya ba? Ka ban zancen ko? Yanzu ya kusan shekara ko watanni da suka wuce, a sarkin Kano Lamido Sunusi, ba Batijjani ba ne, ba ɗan uwana ba ne, da aka samu su'ul adab ban fito na yi magana ba.
Wannan ya nuna ina gaba da shi ne? Ba maganan gaba ko kiyaye tsakanin da shi. A kawai an yi abin da ba daidai ba, muka ce a gyara. Kamar zancen ko? Sheikh Harisu Jos. Ko ba haka ba? Akwai abubuwan da ya faru, na ce wannan abun ba daidai ba ne, a gyara. Ko ba game da ba? Kwanan nan aka bashi professor. Ni da hannuna na yi posting a shafi na, ina yi masa, ina taya shi murna. Eh, kakakin, ko ba haka ba ne? Ah, in akwai gaba ne tsakanin da, a'a, gyara muka ce ayi. Ka fahimci zancen? To saboda ka su ba su san ma me tijjaniyan ba. To su dawo har ya dawo har yanzu shi Alawi din. Shi shugabanmu dungurungum gaba ɗaya, Shehu Tijjani ya ce, iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, in wafaqa fahuzuhu wa in halafa fatruku. Wannan shine Tijjaniya. Kamar zancen ko? Saboda haka ni ana rigima da ni a cikin gidanmu ma na Maulana Sha Abul Fatai. In na ga abin da ba daidai ba, zan ce wannan abin ba daidai ba. Kamar zancen ko? Wa kul haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa sha'a. Wannan shine ma'anan bashiran wa naziran din kenan fa. Shi manzo Allah mai bishara ne kuma mai gargaɗi ne. Bishara za a yi wa kowa wanda yayi abin kirki, gargaɗi kuma za a yi wa kowa wanda yayi abin da ba daidai ba. To saboda haka wannan ba shine zai kai yaudare mu da mu ba. Mu Tijjanawa kanmu a haɗe yake, ba cin mutunci ba zagi. Ko da kaga mun haura akan ɗan uwanmu, muna son shi yana son mu, kuma muna girmama juna. Munasaba za ta fito, za ka gan mu tare kuma. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka wannan ba shi ba ne wanda zaka kawo a kaza kaza. Magana ta ƙarshe kuma na biyu, ba za ku ba wani ɗan Shi'a da zai sake yaudarar mu. Ka fahimci zancen ko? Su zo su shiga cikinmu, su koya wa ƙananan yaranmu da ba su san gabar ba, ba su san yamma ba, da sunan soyayya Ahlul Baiti. A fake da wannan ana zagin sahabban manzan Allah, ba za mu yadda da wannan ba. Saboda haka son Ahlul Baiti wajibi ne. Me yasa kuke so ku hada kanmu? Ai dan kun san muna son Ahlul Baiti ne. Mun fi su, mu ne tantagariyar masoyan Ahlul Baiti. Ka gane ko? To da haka suke fakewa su zo su shiga cikinmu. Sai ce ai hadisai sun zo, ai kaza kaza, fiyatul bagiyatu kaza, sai manzan Allah ne ya faɗa. To saboda haka ba tawili kawai, su kenan su kafirai ne, su mushrikai ne, su kaza da kaza da kaza. Dan na mana na biyun nan ko ya fita? To ka zo ka cire shi ka danna mana, shine zai ji zafaffan raddi. Su waye ne fiyatul bagiya? Kuma idan ka ce ba za a yi wa aya tawili ba, in ka ce ba za a yi wa hadisi tawili ba, wanda kake so din ma ba zai tsira ba. Shi yasa dole mu fito da karatu. Allah sunan wani ɗan jarida a garin nan, bari ya cire shi tukuna. An bai zancen? To saboda haka in uwa Tijjanawa a duk duniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Alhaji Ali Mai Turare,
Yawa daga ta nan.
wanda yake nasabta kansa.
Yana da yawa. Ya ce zai ci gaba da yi min raddi, zai ci gaba da raddi ma Alhaji Ali Mai Turare. Wai ta ina zai soke ni? Ta sana'a. To da Allah wannan ba da kiki ba ne tun a yanzu. Shi mai a ba shi ba dai malaminsa Zakzaky me yake sayarwa? Dan ci da gari banza ne. Ni kuma ba dan ci da gari banza ba ne. Kaga ya san ni da sana'a na, kuma bari in kara masa sana'o'i na, bai sani ba, bai sani ba. Ka gane ko? Ni ba dan maula ba ne, ni ba dan zaune gari banza ba ne. Na yi sana'an turare, na yi hula.
A cikin shehinanmu akwai shehi mai hula, ai sana'ansa kenan. Shehinanmu ma ba zaman banza suke ba, a dinga tura musu kuɗi daga Iran don su yaudari al'umma, ba mu irinsu ba ne. Amma yanzu zancen ko na yi turare, na yi hula, sannan kuma na yi yaji, har na yi shago a shopping complex. Shagon kuma a hannun ɗan Shi'a ne, na yi hayansa. Na suna manta sunansa, in na faɗi suna duk Nigeria sun san shi, babba ne. Shi ya bani hayan shagon. Daga baya ma ya so ya siyar mun, muka fara ciniki ban mu daidaita ba, sai ya sayarwa wani. Ka fahimci zancen ko? Daga nan har yanzu a shopping din ina da shagon sayar da handset. Ka fahimci zancen? Daga nan kuma na sallake wancan ɗin kuma ban bar su ba, suna nan fa. Sai na sake zuwa kuma na shiga harkan drinks. Ni dila ne a faro. Kawai zai yawa. Saboda haka ni mai sana'a ne, ba gari zan ba dan maula ba ne, ba ni irin Zakzaky ba ne a dinga tura mun kuɗi daga Iran. Amma zan can ko? Saboda haka ka sake faɗa ka kara, mai turare ne, mai hula ne, mai yaji ne, mai sai da handset, mai sai da kayan drinks. Kuma alhamdulillah kasuwa ta yi mana rana. Na yi gidaje, na yi gidaje, na yi motoci, ban san adadi su ba yanzu. Wallahi in kace daga fara hawa mota na zuwa yau nawa na hau, ban sani ba. Dan akwai lokacin da ina da motoci ɗaya, biyu, uku har biyar a jere, nawa ne ba na wani ba. Na je na ziyarci manzon Allah ban san adadi ba. Alhamdulillah rabbil alamina. Muna cikin sutura, muna cikin lutufin manzon Allah. Saboda haka danna shi mu tafi.
Da Tijjaniya, alhali ya saba ma shugabanninsa Tijjanawa wurin son zaman lafiya da mu 'yan Shi'a. Ba mu taɓa samu daga cikin shugabannin 'yan Tijjaniya sun fito suna irin waɗannan maganganun da ya ba. Ya ɗora ma kansa ya
Ya ce na saba wa shugabanni na, ko ba haka ba? Tijjanawa ya ban saba musu ba. Ala bazkuri siddiqu sani habibina fakad anfaqal amwala amara anfusa wa harwi ila zikrul siraji malazina waza umarul faruq man lam yuwaswasa wasallim bizun nuraini Usman asfadiham fakad badadal amwala billahi munfisa wa hibbi waziri badri babi ulumihi Aliyu abi sibdaini laysa almuqannisa bijahi rasulallahi wa sabi jumlatan fanafis kurubi nafis alkarba nafisa. Ban saba wa shugabanni ba, ban saba wa magabata ba. Ga maulan mu Shehu Ibrahim Inyas, kallamani malakul su'ud, sarki ni kam ko an yi auren ne? To an fara sungulla kenan. Ka san an fara shiga sungullan nan ba zama. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya don martaban manzan Allah. Allah ka aurar mana da samarin zawiya ɗaya bayan ɗaya. Ka Allah ka hada su da masoya manzan Allah. Shai Ibrahim ne yake magana a nan, shi yasa nake so in ba shi amsa. Ban saba musu ba, ina kan tafarkin su. Kallamani malakus su'udi, sarkin su Saudiya. Shai Ibrahim ya ce yayi magana da ni fi zamani maza, cikin zamanin da ta shuɗe. Kaifal islamu fi Ifriqiya, yaya musulunci a nahiyar ku ta Afirka? Shai Ibrahim ya ce masa, kultu lahu, sai na gaya masa, almuslimuna muslimun hakikatan wal kufaru kufar. Musulmai musulmai ne na hakika, daga sama har ƙasa sak, ba canji. Kamar ko daga sama har ƙasa ba canji, sak suke, cikakkun musulmai.
Kafirai kuma suna matsayin su na kafirai, no going back. Kamar zancen ko? Sai shi sarkin Saudiyan sai ya ce, kala li madahtahum, ya ce wannan ka yabe su ne. Ya ce wannan yabon son kai ne, Shehu Ibrahim, ka yabi mutanenku. Ya ce a'a, kultu ma kultu illa alhaq. Sai na ga ce wallahi ban faɗi komai ba sai gaskiya na faɗa. Ariful musulmi na fi Afirka, saboda na san musulman Afirka ciki da baya. Kullu musulmin, kowane musulmi, mu'minun billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi. Kowane musulmi a Afirka ya yadda da Allah, ya yadda da mala'iku, ya yadda da littattafai, ya yadda da manzanni. Amanar rasulu bima unzila ilaihi wa rabbihi wal mu'minun kullun namana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yace mu musulman Afirka gaba ɗaya mu akan haka muke. Mala Yusuf ya tabo bai sani ba. Sannan kuma wa bi hubbi rasulillahi, dukkan musulman Afirka ga son manzan Allah a cike a kirjinsu. Wa Ababakrin Siddiq radiyallahu kamar zago da son Sayyidina Abubakar As-Siddiqu wa Umara wa Usmanu wa Aliyan. Suna son manzan Allah, suna son Ababakar, suna son Umara, suna son Usman, suna son Aliyan. Ya ce kai wa jami'i sahaba. Kamar gado suna son dukkanin sahabban manzan Allah. Lokacin da Shehu Ibrahim yake magana nan, ba wani magana wani Zakzaky. To su Zakzaky ba su suka kawo mana shi an ci a kasan nan ba. Ka bayan zan ko? To a lokacin babu wani dan Shi'a a nan Afirka, can a wajen su yake. Ka bayan zan ko? Amma man yadda il Islam, Shehu Ibrahim ya ce abin mamaki, yana gaya wa fa malaku Saudiya, sarkin Saudiya yake gayawa. Ya ce abin mamaki wanda yana takaman shi musulmi ne, wa yabgadu Ababakrin, yana kin Sayyidina Abubakar. Tijjanawa ku gane ina muka dosa. Ba ka da alaka da mai makin Sayyidina Abubakar. Ya ji ka ji ba Shehu Ibrahim ya cika mamaki. Wai mutum yana takama shi musulmi ne, yana kin Ababakar, yana kin Umaru, yana kin Usmanu, yana kin Aliyu, yana kin Nana Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalla na saba wa magabata na? Wani ba makaryaci ba ne? Tantiri kuma? A'a, ina bin magabata na ne sabu sabu da kafa. An bayan zancen ko? Bai kare ba fa. Shehu Ibrahim ya ce haza ma arrafnahu illa fi ardikum. Mu wannan abun ba mu san shi ba sai a ƙasar ku. Wai a ce musulmi yana kin sayyidina Abubakar, yana kin sayyidina Umaru, yana kin Sayyidina Usman, yana kin Sayyidina Aliyu, yana kin Nana Aisha. Ya ce ma arrafnahu fi ardina, mu ba mu san wannan ba a ƙasar mu ta Afirka. Hazihi biladuna la na'rifu haza. A garurukanmu a'a ba mu san wayan nan ba. Lihaza, saboda haka ne kultu laka, na gaya maka almuslimuna muslimun wal kufaru kufaru. Shi yasa na gaya maka musulman Afirka suna nan 100% musulmai ne. Ba algus, ba bara gurbi, ba dan izala, ba ba wahabiye, babu 'yan shi'a, ba 'yan izala masu zagin Sayyidina Ali in ba ku fahimta ba, ba 'yan shi'a masu zagin Sayyidina Abubakar. Mu a kasanmu a wannan lokacin babu, gaba ɗaya ƙasa ce ta sufaye sak, ta masoya Allah da manzansa. Duk garin da in kace zaka samu Muhammadu, Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu a kowane gari. Kamar yadda yanzu ni Aliyu ne. Ana magana wai mutum ne zai mun karambani a maganan Ahlu Baiti. Jatuman da ta haife ni sunanta Fadimatul Batulu. Matata ta farko Fadima Batulu, ta biyu ma Fadima, ‘'yata ta farko Fadima, na biyu Fatima, na biyar ko shida Fadima, Yanzu na kusa da ƙarshe Fadima, Fadima a cikin 'ya'ya na guda huɗu. Saboda haka kai za ka gaya mana soyayyar gidan halin manzan Allah. Mu je zuwa wa antum alhujjaj tushahiduna, ko mahajjata za ku shaida abin da nake magana. Haka za tushahiduna man yusallimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala yusallimu ala Abi Bakr Siddiq wala wa ala Umar. Yace kuna kallo a garin Makka za ka ga mutum ya zo ya yi wa manzon Allah sallama, ba zai wa sai na Abubakar sallama ba, ba zai wa sai na Umar sallama ba. Haka zai, wallahi wani yawo yake tofawa in ya zo kansu, wallahi azim, sinannu la'anannu marar albarka. Malam, ba ko babanka ne dan shiya ka rabu da shi, dan iska ne wallahi tallahi. Babu kaf duniya kaf duk muminan duniya duk ka hada su, ya afsai na Bakar ya fi su imani. Ba satin da ya gabata na faɗi wata magana, to gashi Shehu Ibrahim ya maimaita anan. Saboda haka ba ban sabawa magabata na ba. Satin da ya wuce na ce idan ya tabbata a gare ni sai na Abubakar bai kai labari a musulunci ba, idan ya tabbata a gare ni sai na Umaru bai kai labari ba, duk Badar da suka yi, Uhud da suka yi, Handak da suka yi, dukka ba su kai labari ba, ‘yan wuta ne su. Sai na Usman duk hidiman da ya yi wa addini bai kai labari ba, Nana Aisha ba ta kai labari ba. Na ce zan yi sallama da musulunci wala har yau har gaba. Da na faɗi haka duk ‘yan uwa sahabbai na duk tijjanawa suka ce su ba suna haka. To dukka mun yi muwafaka da Shehu Ibrahim Inyas. To gashi abin da ya ce, ma fa'idatu hazihi din in lam yakun fihi Umar wala Abubakar Siddiqu. Menene amfanin wannan addinin in babu Sayyidina Abubakar a cikinta, in babu Sayyidina Umar a cikinta? Me amfanin wannan addini? Na saba ko na saba wa magabata? Billahi lokacin da na faɗi wannan ban taba ganin wannan kalmar ta Shehu Ibrahim ba. Wanda ni kawai hakikanin kawai fahimta ta ce na faɗa. Gashi nan Allah ya yi mu muwafaka. Shehu Ibrahim yana cewa ma fa'idatu hazihi din, ma fa'idatu haza din, menene fa'idan wannan addini in lam yakun fihi Umar, in dai Umar ba shi cikin wannan addini, ka cire sai na Umar a cikin wannan addini. Yayi Badar, yayi Uhud, yayi Handak, duk yakokin nan ayi da shi a kafa musulunci, yayi fatahin duk ƙasashen addini musulunci, duk wata kasa da a duniya addini ya shiga dalilin Sayyidina Umaru ne. Sannan kai kana nan dan kuka, ka zo ka ce wai baya ka fitar da shi addini. Get out, my friend, you are very stupid. Ya za a yi ka raina mana hankali? Kai, ni bari gaya muku akida na fa. Ka san yau zan fasa kon ne fa gaba ɗaya. Kawai in za ku tarwasa ku tafi duk inda za ku tafi, ba mu ba ku. Dole ne wai? Ku je ku yi naku mana, sai kun haɗu da mu ne, ba ma so. Kawai zan ce ko? Wallahi tallahi idan ɗan shi'a ya wuce gaba, zai ya wuce limami, ba zan bi shi sallah ba. Bari yau in fito muku da karatu. Amma wallahi tallahi in dan izala wanda baya kafirta musulmi, baya cewa iyayen manzan Allah suna wuta. A cikin kasan, a cikin su akwai ba sa kafirta iyayen manzan Allah, ba su yadda ba ko? Ba ga sunan ba irin su Dr. Biuke ba sun yi fada da wannan ba? To zan bi shi sallah in ya wuce. Ga su Dr. Bashir, ka gane ko? Ka bayan zancen ko? To wannan in ya wuce, wallahi tallahi limanci zan bi shi sallah, amma ni dan shi a kowace iri ba zan bi shi sallah ba. Kun san dalilin mana Suleiman? Kwada ku ai muku dalla dalla. Dan shi a alwalansa daban ne, sallansa daban ne, azuminsa daban ne, kamar zan ce ko? Hajjinsa daban ne, Kur'aninsa daban ne. Bai yadda da Bukhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, abu shi da kala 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 kato duk makal.
San matilo. Ka gane ko? To da Allah in ya wuce, to me zai ce? Qur'ani nan, Sayyidina Abubakar da baka so, shi yasa aka haɗa Qur'ani. To kaga ya yarda da Qur'ani? Su sai na Umaru su suka haɗa Alqur'ani izo 60. To kaga yanzu Qur'ani a wajensa ya inganta? Gaba ɗaya ma sun cire Anas daga cikin suhuba. Anas kuma in ka cire shi, kusan tirikatas na addini duk ka wanke shi. Kuma kai wanzan can ba, alwala ba za ta yi ba, sallah ba za ta yi ba in ka ce wayannan sahabban ba sa nan. Sai na Usman da kariyar nan, shi ya ɗauko ruwa ya ce a ajiye masa, bari yau ya yi alwala irin na Muhammadu Rasulullahi. Abu Huraira da kuka raina ya ce bari yau in yi muku sallah irin na manzon Allah. Su ne duk suka koya mana addini, kuka ce duk ba su da kirki, su kafirai ne shi. To ya addini zai inganta? In iska dai. Ka fahimci zancen? To da Allah da Annabi, wane abin da ya sa na yi zafi da Allah ya saka wa Sheikh Junaidu, ya kira ni ya yi jinjina. Farko Maulana Sayyidi Sheikh Abul Fatai Sani ya kira ni bayan na gama karatun nan, suka ce sun yi jinjina. Shi da yanzu nan suka gama magana da Sheikh Ado Musa, ya ce karatun da na yi ta zo kan gaba, kuma duk sun biyo baya sun yi karatun bayan nawa. To mun yi magana da Sheikh Junaidu, ya ce na yi zafi a wancan karatun, na ɗan rage. Ka gane ko? To amma yanzu a irin wayannan matafiyarsu nan, ta ina za ka rage zafi? Sake dan ina mutumin namu dan nashi a sake buga masa guduma. Eh. Kawai alabu ne, ba wani abu da za su yi mana. Eh, alabu da
Yaƙe mu da bakinsa. To sai dai kayayyakin da yake amfani da su wurin yaƙar mu, daga ƙarya sai ƙage sai sharri, wadda mu kuma muka lizimta ma kanmu kare kanmu ta hanyar yi masa raddi, wadda muka sanya taken raddin da idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. To waɗannan kayayyakin aiki nasa na ƙarya da ƙage da sharri, yau ma za mu danna muku ku sake jin ɗaya daga ciki, domin yau yana magana ne akan cewa sahabbai su suka taimaki Annabi, suka ci da shi, amma kai ɗan kwatano ka zo yanzu ka fitar da su daga musulunci, kamar yadda za mu ji ya ce.
A Makka su suke kai wa manzon Allah abinci da abin sha. Suka fita suka bar garinsu saboda manzon Allah, suka bar iyalansu saboda manzon
Muna ce masa wannan ma ɗin ƙarya ce kamar yadda ka saba. Ka ce mun fitar da su daga musulunci, saboda haka yau ɗin ma.
Wai na yi musu ƙarya ba, ba su fitar da su a musulunci ba. Ina bidiyo rututu. Kai ma in je shi wannan wanda ya yi min raddi cikin ladabi din, ban san sunan shi ba, a shafin Sarkin Zaki ya ce hakika akwai masu zaki sai na Abuka da Umaru. Ka can ko? Akwai wanda ma la'anatullahi haka suke faɗa. Ka bayan zancen ko? A to me ya rage kuma yanzu? Akwai waɗanda suka ce su wayannan duk 'yan wuta ne. Shi wancan sharifin ta karya ta Kano da aka gayyata maulidin, ba al'alawai din ba, na Jambulo ɗin, ba na Jambulo ba, na garin nan da aka gayyato shi, a dalilin sa muka raba gari da su a garin nan. Ka gane ko? Cewa ya yi fa Saidina Abubakar, manzan Allah ya fito zai tafi gudun hijira, sun haɗu da shi a hanya ne. Manzan Allah cututu yana tafiya kawai sai suka da Abubakar, sai ya rasa yadda zai yi da Saidina Abubakar, kar ya bar shi ya tafi Ya tona masa asiri. Ka ji dan iska ba? Wai shine ya ɗauko manzo a sai ya kamo sai na Abubakar a bisa dole, kar ya bar shi ya fasa masa kwai. Shine ya kama Sayyidina Abubakar suka tafi, ba wai dan manzon Allah yana son sa ba. Ka gane ko? Da Allah ya ce wakala li sahibihi ɗin nan, ya ce ba Abubakar ba ne. To da Allah ko ina so ni ma inda babansa ne. Ah, to wani wucewa ne a duk mufassiru na da sai na Abubakar ne. Allah ya ce wakala li sahibihi la tahzan inna la, ya ce ba Abubakar ba ne. Akwai cire mutum da ya wuce a cikin addini ne? Ah, ba gashi na ba dungurungun mai gaba ɗaya gaba ɗaya ma aka ce Anas ma ba a yi shi a tarihin musulunci ba, karya ne, kirkiran Anas aka yi aka ce. Eh? Nana Aisha matar manzala aka ce ita mai yar wuta ce, kare suke kiranta. Malam, kar ku yi sa ku yi tone-tone, mu tono su gaba ɗayanta. Ku bi mu a hankali. Kawai abin da muke buƙata, ku je ku yi naku, ku bar mu da namu. Akidar mu daban, akidan ku daban. Amma in kuka ce tone-tone za a yi, wallahi tallahi wani mushen mai wari ne. Duk abin da muka faɗa, to yanzu me na karyan da na faɗa? Dan uwansa wanda ya muradi ya ce hakika akwai masu tabbas, akwai masu zagin sabon manzala, kuma ba za mu je nesa ba, shi ma zai zagi sabon. Dan na mana mu je. Zo zo kai mana kawai. Yana nan ne kawai dannawa za ka yi playing.
Ƙarya ne kai kamar yadda ka saba yin ƙarya. Abin tausayi ne kai idan ya zamo kayan aikinka su ne ƙarya da ƙage da sharri. To wannan kenan. Akwai wasu bayin Allah mutum biyu, wasu matasa waɗanda su ma na ji sun tsoma baki a cikin lamarin, ko da yake su ba su yi irin yadda ya yi ba. Saboda haka su ba zai zamo amsansu irin yadda aka amsa masa ba. Ɗaya daga ciki daga garin Katsina, na ji ya fito yana maganganu, ana ɗaukan hoton Sharu Alawi ana sawa, yana nuna cewa Shehu Ibrahim ba ɗan Shi'a ba ne. Wala gaskiya ne, mu ma ba mu taɓa cewa Shehu Ibrahim Inyasi ɗan Shi'a ba ne ba. Wannan tahsilul hasili ne kai. Sannan ba mu taɓa cewa ga Shehu Inyasi ya zagi wani sahabi ba. Abinda muke cewa shine shi masoyin Ahlul Baiti ne, kuma akan soyayyar Ahlul Baiti mun haɗu da shi anan. In kuma kuna so ku tabbatar da saɓanin haka, shikenan, kuna da dama, sai ku kawo hujjoji da dalilai da suke nuna shi saɓanin haka ne.
Da yake shi son masoyin ɗalibai ne, kuma an maka shi makiyin sahabbai ne. Na saba ku hada ba, inda kuna so ku yi koyi da Shehu Ibrahim ne. Ka gane ko? To Shehu Ibrahim masoyin alubaiti ne, masoyin kuma sahabban manzon Allah ne. Eh? Arani uhibbal urba wa sabi jumlatan wa alan wa ansaran bi hubbi muzammili wala siyama shaykhaini summa khalifatan yukanna aba amrin wa sinhu mubajjalin. Sai Ibrahim Inyass Shau ya ce ba arani uhibbal urba, shin ba ku gani ba ne ina son Larabawa kaf gaba ɗaya saboda son da nake wa Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce ku so Larabawa saboda abu uku. Kaji ba kabilar gaba ɗayan ta mai Shehu Ibrahim yana yanzu ba maganar sahabbai ba, ba maganar iyalan gida, a'a, kabbin Larabawa. Ya ce ba ku gani ba ni ina son Larabawa kaf gaba ɗaya. Kuma wannan zai tabbatar maka idan ka je Senegal garin Shehu Ibrahim, duk kasansu yaren su Wolof ne, amma duk ba yaron da bai iya Larabci ba. Ya mai da garin garin Larabawa.
Saboda me? Sonsa da Annabi Muhammadu. A rani uhibbal urba, ba ku gani ba? Manzo Allah ne ya ce ku so Laraba saboda abu uku. Saboda Qur'ani daga harshen Larabci ne. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Ni masoyinku Annabi Muhammadu Balarabe ne. Kuma a lahira ko kai ba Fulatani ne, za ka tashi da Larabci. A famina da Larabci za a yi magana malai kuma ga fahimta ba. Saboda haka ku so Larabawa, in ji manzan Allah. Ya ce saboda haka a shin ba ku gani ba ne? Tabbas ni masoyin manzan, ina son Larabawa. Wa sahabu, ina son sahabbai gaba ɗaya, jumlatan, gaba ɗayansu ina son su. Wa alan, ina son iyalan gidan manzan Allah. Ina son Sayyidina Ali, ina son Nana Fadima, ina son Hassan da Husaini. Walaiti yakasib tsaini idlaini fawqahu, walaiti yaka siddiqu laitika ja'fari. Walaiti ya kasibu tsaini, ina ma ni ne Hassan da Husaini wanda manzan Allah zai ɗauke su ya sa su a kafadarsa, wanda manzan Allah zai ɗauke su ya cire harshensa ya sa musu suna sha kot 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 daga harshen manzan Allah. Ina ma ni ne Hassan da Husaini wanda manzan Allah ya ce musu sayyida shababu ahlul jannati. Ina ma a ce ni ne, in ji Shehu Ibrahim. Wa alan wa ansaran, ina son ansar wanda suka taimaki muhajirun. Manzan Allah ya ce son ansaru addini ne, son ansaru son manzan Allah ne. Amma saboda me nake son su? Li hubbi muzammilin. La ilaha, wallahi ina son su ne saboda Muhammadu Rasulullahi. Al-muzammilu, abun lullubewa, ya aifal muzammil. Ina son su ne saboda Annabi Muhammadu, ba don komai ba. Amma inda ko? To me gaba ɗaya kai masu neman mu gode wa Allah. Billahi lazi man Yusuf ɗari kan mu sak muke. Ka kwanta kai bacci, baka gaba da kowa, baka kin kowa. Ko gaba da ba? Manzo Allah bai ce ba sibabul muslim fusukun. Musulmi fa ordinary iri na irinka, Allah ya ce, manzo Allah ya ce fasikanci ne ka zage shi. Kuma a musulmin ka ɗauki shugabansu dungurungum. In aka ce ya fallazina amanu, to number one sai ka sa Abubakar, Umaru, Usman a zo jeri. Shine gashi Shehu Ibrahim ya tabbatar. Wala siyama shaykhaini summa khalifatan yukanna aba amrin wasin wa mubajjalin. Yace a cikin sahaba ba ga maka ba, ina son wasahabu jumlatan, sahabbai kafa ɗayan su ina son su. Yace wala siyama shaykhaini, musamman ta daban sai na Abakar da Umaru. Wala siyama shaykhaini, musamman son nawa da nake wa sabon musamman. Kaga wannan na daban ne ko? Son da nake wa shaikhaini nan, wayannan dattijai guda biyu. In aka ce maka shaikhaini a cikin sahabbai, to ana nufin sai na Abubakar, Umaru. In aka ce maka shaikhaini a ɓangaren hadisai, ana nuna maka cewa Buhari da Muslim. Wayannan a istila'in su haka kowanne yake tafiya. To saboda haka musamman ina son sayyidina Abubakar da Usmanu, summa khalifatan, sannan kuma ina son halifan nan na manzon Allah, yukanna aba amrin, wanda ana yi masa lakabi da aba amrin, sai na Usmanu kenan. Ina son wasilwa ɗan uwan manzan Allah Aliyu abi Sibdaini almubajjali, ina son sa. Ka bayin zancen ko? To saboda haka wannan abun mu kun same mu da shi, ba mu raba kowa ba. Yadda ka faɗa, shai yana son ahalin gidan manzan Allah, kuma haka za yana son sahabban manzan Allah. An bayan zancen ko? Idan ma aka je gaba, Shai Ibrahim yana cewa bala inna hazal ardu baha Muhammadun. Ba da zo mun karanta shi ba? To kama sa'idal ma'amuda wa zukur imamahum, kama sa'idal maduna, ya ce wa ashraka nurul ilmi da zo wa kad ja'a nasrullahi, hakika nasarar Ubangiji ta zo, wal fatuhu da budi, wanta ha an karasar da dujal kufuri, duhun nan na kafirci, wata guyani da ta zalunci, izu jaha Ahmadu, a yayin da Annabi Muhammadu ya zo. To duk wannan yanzu maganan kafirci da zalunci duk an rufe su.
Wa ashraka nurul ilmi, sai ya zo ya haskaka, a hasken ilimi ta zo ta game ko'ina, wa rushdi da shirya, wattuka da tsoron Allah. Ala, ku faɗaka ku ji, ita ni ku dinar rasuli, ku yi riko da addini nan na Annabi Muhammadu. Shai Ibrahim ne yake maganan nan. Fatas idu, za ku rabauta, za ku yi arziki, kama sa'idan maduna, kamar yadda magabatanmu suka rabauta, to kuma za ku rabauta. A cikin maduna wanda suka gabata ɗin nan, wa zukur imamahum, ka ambaci limaminsu. Manzan Allah a rayuwarsa ta ƙarshe ya ce sai na Abubakar ya wuce ya yi sallah. Ba za ka girmama shi saboda wannan ba? Ka gane ko? Abubakrin shine a sai na Abubakar attika shine mafi tsoron Ubangiji, almu'alla maɗaukaki, almusaddadu. Wannan shine sai na Abubakar. Wakal ayatul kubra, haka nan kuma ayan Ubangiji mai girma, almuzaffaru, mai rinjayi, mai nasara, mangada wanda ya go a yi gari sirajan ya zamanto mana fitila, wa farukan mai raba karya da gaskiya, wa zaka mu'ayyidu. Kai, wannan abin karfafawa ne. Wa Usmanu Zunnuraini, ya ce ga sai na Usmanu ma abocin haske biyu. To ku ji, kullun dukkaninsu wai na sahabban kadi itala zulal majdi fi daraini, duniya da lahira sun hau masayi kololuwar daraja dukkaninsu, in ji Ibrahim. Dukkaninsu kadi itala zulal majdi fi daraini, duniya da lahira sun hau kololuwar daraja. Wa kullun, kuma dukkaninsu sindudu shugaba ne. Wa sayyiduhum, to kaji, wa sayyiduhum, kuma wayannan dukkan da muka ambata, to ga shugabansu. Waye kenan? Laisal kata'ibi, zakin manzon Allah, zakin rundunar manzon Allah, sinwahu kuma dan uwansa Aliyu Abu Sibataini, shine Sayyidina Aliyu Abu Sibataini. Saifi, Shehu Ibrahim ce shine takobi na almuhannadu, irin kiran Hindu mai kaifin nan, to ni sai na Ali shine takobi na, inji sai Ibrahim Yas. Saboda haka da son alin gidan manzon Allah kuka same mu, da son Shehu Ibrahim sha sa kuke alakanta kanku saboda mu wanke ku, mun ki mu wanke ku. Kowa tashi ta fice shi. Eh, in kaga an ce mutum aniyarsa ta bi shi, tashi ne ba kyau. Aka ji aniyar ka tabi ka, mu ma aniyar mu tabi mu. Ai ba shi kenan ba. Wa duk sun da ya ja ruwa ruwa, mu ina ruwan mu? A banzan ko? To danna mana kaɗan mu je. Ya lokaci? La ilaha illa eh? Mun yi awa 1 da minti nawa? To bari mu kada minti 5. To mu bar zancen sadin. Akwai inda ya kawo zancen mu ba ma zakin sahabbai, har ya kawo wani dan Shi'a akan cewa ba sa zakin sahabbai. Ka bari zancen ko? Sai daga baya kuma, amma mu bambancin mu da ku, akwai hadisan da in an zo ku kuna tawili, mu ba ma tawili. Fiyatul baghiya da manzon Allah ya faɗa, sai ku zo ku yi tawili, mu ba ma tawili. Saboda haka manzon Allah ne ya faɗa, saboda haka kawai wayannan azzalumai ne. Kaga dakiki ne. In ka ce ba a tawili a hadisi ko aya, to ai naka da kake son ma ba zai tsira ba. Ka gane ko? Kuma zan gaya maka me fiyatul bagiya din a cikin Alkur'ani mai girma. Dakikai. Malam, mun sa kaban takalmin ƙarfe da su ba yanzu. Ba sauƙi. Sai di Junaidu afuwa. Eh, ka bar zan jago? Ka bari mu bi kan mutanen nan kawai. Me wani alaka zaka hada da maki sai na Abubakar da Umaru Usmanu? Ya fi babanka, ya fi duk zuriyarka. Kariya ne kenan manzon Allah da ya shiga aljanna ya ga gidan Sayyidina Umaru. Maganan ka zan ɗauka ko kuma maganan sai manzon Allah zan ɗauka? Allah ya ce min laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Wani dan iska zo ya ce in warware wannan zance ta Ubangiji, in aje ta Allah, in ɗauki tasa. Wane shi? Waye ubansa? Allah ne fa ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya yarda da mu'minai. Su ai mu'minan iz yubayi'unaka, a yayin da suka zo suka yi maka mubaya'a.
Tahta shajarati. Sahabbai 400,000 ne suka yi wa manzan Allah mubaya'a. Wa ala ra'asihim Abubakar Siddiq wa Umaru Faruku wa Ali bin Abi Talib. Sayyidina Usman yana Makka, manzan Allah ya ce ya ɗauki hannunsa ɗaya ya sa a kan ɗayan, ya ce wannan hannun Sayyidina Usmanu ne. Sannan wani wai shi kuma ne ya zo ya ce wayan nan duk ya fitar da su addini, ubansa zai sa ciki. Maganan duk yadda yake fa, a nan maganan yake fa, ba mu da sauƙi in ka taba wayan nan. Ni gwara ka zagi babana, zan ce maka Allah ya baka haƙuri, amma ka taba wayan nan, I thought, who are you? Duk wahalar da suka sha sun tafi a banza. Kai dan iska kuma ka zo Aluja, kai ne kuma za ka kwashi ganiman. Kai ni kam ina ma fa'idan ganin manzon Allah? Su ga annabi, su yi sallah a bayan manzon Allah, su ci abinci tare da manzon Allah, su je yaki tare da manzon Allah, su yi hijira tare da manzon Allah, wai duk a banza. Kefero haba da Allah malam, ya za zo ai raina mana hankali? Wayannan shashashu su zo suna shiga cikin mu. Wani lokaci ba har za ga an sa hoton Khumaini da Shehu Ibrahim, an sa hoton Shehu Tijjani da wai su nuna wai muna tare. Ni kam ku gidanku bai ishe ku ba ne? Ha, to ado to ku bari mana ku dawo ɗarika. Tunda kun san naku ba shi da kyau, sai kun raba da wani, to ku batta mana. Dole ne? In kuna so ku tuba ku dawo cikin ɗarika sai mu karɓe ku. Wa illa fala. Amma zancen ko? To mu dawo. Yanzu dai kun ji Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim. A cikin wayan da suka yi wa manzon Allah mubaya'a, Allah ya ce ya yarda da su. Wa ala ra'asihim sayyidina Abubakar Siddiq wa Umarul Faruq wa Ali ibn Abu Talib. Har zaka irga ɗaya bayan ɗaya, sahabi 400,000 suka yi wa manzon Allah mubaya'a. Sayyidina Usman yana Makka. Ka duba da Allah gata da Allah ya ba Sayyidina Usman. Hannun manzon Allah shi ya wakilci Sayyidina Usmanu. Wani dan iska kuma yake cewa Sayyidina Usmanu ba mutumin kirki ba ne. Hannun manzon Allah shi ya ɗauka ya sa kan hannunsa ya ce wannan na Usmanu ne, Zunnuraini. Wannan sulhu, wannan a ƙarshen rayuwar manzon Allah ne fa. Karka ce wai a'a farkon musulunci, a'a yanzu an zo the end. Ana so a yi Fatahul Makka ne a sulhul Hudaybiya. Sannan mu dawo, sai ya kawo mana fi'atul bagiya. To fi'atul bagiya, abin da Allah ya gaya mana fi'atul bagiya. Kamar yanzu misali, in ka ce ba za a yi wa hadisi tawili ba, Sayyidina Ali wata rana sun yi fada da Nana Fadima, har ya fita ya yi fushi. Ai hadisi na kawo shi satin da ya wuce. Ya je ya yi fushi, ya kwanta akan turbaya a kasa, iska ya buge shi har kasa ya turmike shi. Manzo Allah ya zo gida duba, ya zo gidansu, ya ce ina dan uwanki? Ya ce mun yi fada, ya fita. Sai manzo Allah ya fito neman sa, sai can ya zo ya same shi a cikin kasa, kasa ya turmike. Sai manzo ya ce kum ya Abu Turab, tum tashi ya baban kasa. Manzo Allah ya tashe shi ya mai da shi gida. To yanzu idan ka ce ba za a aiwa hadisi tawili ba, manzo Allah ya ce Fadimatu bid'atu minni faman agdabaha faqad agdabani. Duk wanda ya fusatar da ita ya fusatar da ni. To da aka yi fada ba fusatar da Nana Fadima ba? A'a, tambaya ce yan Shi'a, ku bari su amsa. Ai ba tawili ai ko? Duk lokacin da aka yi fada tsakanin mutum duk shi kuma fadan har ya yi fushi ya bar gidan, ko ba haka ba? To ita na Fadima ba ta yi fushi ba? Ta yi fushi. To manzo Allah ya ce to duk wanda ya fusatar da ita ne ya fusatar. To sai na Ali ya fusatar da manzo Allah. In muka ce ba tawili, ko ba haka ba ne? Sannan kuma manzo Allah ya ce ba mai son Ali sai mumini, ba mai kin Sayyidina Ali sai munafiki. Duk lokacin da kuka fada da mutum, a lokacin nan ka kishi. Ko baka fahimci zancen ba? A in akwai soyayya ai ba za a yi fadan ba. Ko baka fahimci zancen ba? To shi kuma ya za mu yi? To shi yasa ka dawo Qur'ani ya ganar da kai. Allah ya ce A Suratul Hujurat sai Allah yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi. Kaga fiyatul baghiya hatta tafi aw ila amrillah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina ahwaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna. Kaji abin da Allah ya ce, wa in ta'ifatani minal mu'minina naqtatalu. Kaji ko? Dukka ta'ifa guda biyu duk Allah ya kira su muminai ne. Kuma idan mutane biyu suka yi fada, dole akwai mai gaskiya, akwai marar gaskiya, amma dukkansu Allah ya kira su muminai. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra. Idan ɗayan ta nuna zalunci akan ɗayan, to ku sauran duk ku taru ku goyawa baya wanda yake kan gaskiya, ku yaki wannan marar gaskiyar. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi. Ku yaki wanda ya yi zalunci hatta tafiya wila, hatta ya zo kan tafarkin Allah. Fa in fa'ad, in aka daidaito, aka komai ya kuce, to fa aslihu bainahuma bil adl. Ku sulhunta tsakanin su da adalci. Allah ya ce wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitina, saboda Allah yana son masu adalci. Sai Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu. Dan mun yi fada da ni da kai ba zai sa mun fita daga musulunci ba. Ni da kai mu'minai ne. Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina talo fa Allah ya kira su mu'minai. Ku ji magana, wa in ta'ifatani minal mu'mini, idan ɓangare guda biyu daga cikin muminai suka yi fada. Ah, to kai kuma ka ce fi'atul bagiya. To fi'atul bagiya tsakanin muminai da muminai ne suka yi fada. E lalle wane ya dole a cikin su a samu wani ya zalunci wani, kuma manzo Allah dama ya fada. Kamar zancen ko? To saboda haka wa ya ce maka ba za a gafarta musu ba? Kai dan kwatano yanzu ka yi laifi kana neman Allah ya gafarta maka, to su kuma wa ya ce maka Allah ba zai gafarta musu ba? Tambaya. Yanzu zinace zinace da shan giya da ake da wai Allah ba zai gafarta ba? Akwai mutumin da ya kashe mutum 100, Allah ya gafarta masa a musulunci. Ya kashe mutum 99 sai tuba ya shiga gare sa. Ya zo wajen dan izala ya ce masa ina so ya ce kai dalla wai zai gafarta maka? Sai shi ma ya caka masa. Ya tashi bai hakura ba, ya je wajen sufi ya ce ni fa ina so ga abin da na yi, ina so in tuba. Ya ce ah, wa zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Saboda haka kaje Allah ya gafarta masa, ya kashe mutum 100. To saboda haka wa in ta'ifatani, wannan ayan shi zai fassara maka fiyatul baghiya. Kamar zancen ko? To saboda haka wannan shasa al'amari ne yafi karfinka, yafi ƙarfin ubanka. Shasa malaman Ahlus sunna wal jama'a kaf na duniya suka ce to a kama baki daga zantuttukan wayannan. A shi kuma Allah shi ma yayi mana iyaka, yace tilka ummatun qad halat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'maluna. Shasa Allah ma ya ce yayi mana iyaka kar mu shiga harkan su. Allah ba zai kira ka a ranar kiyama ya tambaye ka akan sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Nana Aisha, ba ruwanka. This is not your problem. To saboda haka wannan shine su gane cewa mun sa iyaka, mun sa iyaka tsakaninmu. Ba mu ba dan izala mai zagin iyayen manzon Allah da zagin Sayyidina Ali da Nana, ba mu ba su. Ba mu ba 'yan Shi'a masu zagin sahabban manzon Allah, ba mu ba su. Kuma mu duk mun yi musu kuɗin goro. Kudin goron mu shine idan suna so su fito su gaya mana waye ne yadda za a gidan mu, ba za mu iya ba mu da wannan ma'auni, amma su sun san kansu. Yanzu mu ba mu san a cikinmu ba mu san 'yan hakika ba, mun san su ko ba haka ba? To saboda haka mun barranta ko ba har yayi magana ai a cikin mutane akwai masu zagin Allah. To na ce duk mutumin da a ɗarika Da rigar ɗarika ya zagi Allah, Allah ya sine masa albarka. Duk mutumin da a rigar ɗarika ya shiga ya zagi ma'aiki, Allah ya sine masa albarka. Kai kuma ka fito ka ce Allah ya sine wa duk mai zagin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, Allah ya sine musu. Mu san da gaske kuke yi. Da kuka ce ba akwai masu, amma ku ba kwa zagi, to ku fito ku sine musu muji. Amma ni gashi ina faɗa, Allah ya sine wa duk mutumin da ya ci mutuncin manzon Allah da rigar ɗarika, Allah ya sine masa albarka. Duk mutumin da ya ci mutuncin Allah da rigar ɗarika, Allah ya sine masa albarka. Kuma in kun isa ku fito ku ce duk mutumin da yake zagi sai na buƙatar ba kwa tare da shi, Allah ya sine masa. Wannan ɗan shiyan sinan ne la'annan ne, ku sine masa. Kuma sai ku gaya mana siffansu, sai ku gaya mana su waye ne, me sunansu, sai mu yadda. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك.